0012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder.
To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gaito muku masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro da tattalin arziki, har ma sarakuna, mata da matasa, inda muke tattaunawa da zulmar ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To a yau kamar kullum a cikin shirin mun shigo muna kuma ɗauke da maudu'in da ya shafi zaɓe da kuma shari'a da ma abin da ya biyo bayan a wato zaɓukan jihar Kogi da batun shirye-shirye da ake na rantsar da sabuwar gwamnati da sauran batutuwa. Idan lokaci ya bamu dama, za mu shigo mu kalli makomar shi wato gwamnan jihar Kogi, wato Yahaya Bello, wanda yanzu yake shirin mika mulki, watakila daga nan kuma ina ya nufa, sannan wani irin ƙalubale ne shi wato gwamnan da zai karɓi ragamar mulkin jihar Kogi yake fuskanta da makamantansu. Ina kuma batun shari'a na kotun ɗauka wato ƙorafe-ƙorafen zaɓe na jihar, wanda a baya aka samu barayi ko waɗansu 'yan bindiga sun je sun tarwatsa wato wannan a kotu inda ake karɓan wato hujjoji da maganar wato shigar da ƙorafe-ƙorafe a gaban ita wannan kotu, kuma aka yi awon gaba da waɗansu takardu na ƙaran zaɓe, har daga bisani aka dawo da shari'a zuwa birnin tarayya Abuja, wanda ake ci gaba da a tafiyar da shi a halin yanzu. To duka dai za mu duba batutuwa da suka shafi wannan tare da baƙonmu a wato na wannan rana, wato Dr. Suleiman Abdullahi, wanda yake masanin harkokin siyasa ne wanda ya saba shigowa cikin gidanmu a lokuta daban-daban. Amma yanzu kafin in gabatar da bakon, bari a gurguje mu tafi hutun a takaitaccen lokaci. Idan muka dawo zan gabatar da shi, sannan kuma mu tsunduma gadan-gadan, ko in ce kai tsaye, cikin wato maudu'in namu. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, Ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutun na gabatar muku da maudu'i da kuma bakon namu, amma yanzu za mu iya cewa ya shigo yana kuma tare da mu kai tsaye a cikin ɗakin watsa shirye-shiryen namu, wato Dr. Suleiman Abdullahi. Dakta, barka da shigowa.
Barkanmu da warhaka, Alhaji Umar.
To madalla, barka da shigowa.
Yawwa.
To mun yi ta tattaunawa akan jihar Kogi tun bayan wannan faɗi tashi da aka yi ta yi har aka gudanar da zaɓen jihar har aka shiga. So za mu iya cewa yanzu wani hali ake ciki tun da aka muka ji cewa barayi sun je sun tarwatsa wajen wato wannan kotun nan ta karɓan ƙorafe-ƙorafen zaɓe, daga bisani ma har an gudu da waɗansu takardu wanda ake gudun ake ma wasu suke zargin cewa wai ko gwamnati tana da hannu wajen sace waɗannan takardu saboda ba ta da hujjojin da za ta kare kanta, shi yasa ta tura 'yan bindiga suka kwashe wannan takardu. Yanzu aka dawo da shari'ar birnin Abuja.
To, yan uwa masu sauraron mu kuma mutanen gida da suke tare da mu yanzu, zan ce muku barkanku da warhaka. Yau wannan maudu'i zan ce na jihar Kogi an ɗauko shi daga wuri mai ɗan zafi-zafi da wanda mutane ke so su ji me ake ciki.
Gaskiya ne.
To akan yi hayaniya kafin zaɓe. To ba za mu ce an saba hayaniya bayan zaɓe kuma an ce ka riga ka ci zaɓe, har a zo a ce akwai ruwan hannun gwamnati a ciki ko ba gwamnati a ciki. Baya yiwuwa haka. Zaɓe ne wanda aka yi ta a jihar Kogi tun da ake da wannan jihar ta Kogi a arewa ta tsakiya, ba taɓa zaɓe na ruwan sanyi cikin hankali wanda aka samu natsuwa da jama'a suka fito kamar wannan lokacin ba.
To wannan zaɓen da ya gabata.
Na zaɓen da aka yi Wannan da aka yi gabata na 11 ga watan 11. To Alhaji Umar, zan kai ka tun bayan na riga na shimfiɗa wannan zaura cewa Tun da aka sami ta jihar Kogi, wanda suke mulki su ne 'yan Kogi East, Igala kenan. To na farko da za a samu zagaye wanda mulki zai kubuce musu daga hannunsu zuwa wani ɓangare kenan, Kogi Central. To wannan abin ya zama musu kamar mafarki, kamar ruwan dare da ake yi wanda ba zato ba, abin ya zo da zafi. To abin yana ba su mamaki, kuma sun ɗauka a wannan lokaci zagaye na biyu da za a sake shiga, tun da shi His Excellency a ya Doza Bello ya riga ya shekaru 8, yanzu ana nema suna gan cewa lokacin za su iya karɓar mulki kuma ya koma wurinsu. To sai abin kuma ya sake zuwa musu wani shoki cewa abin nan fa ya tafi, ya tafi ne ba, ba wai dawa zai ba. To abin da ake ciki, an riga an yi zaɓe. Ita INEC ita ce mai ƙarfin zaure da za ta iya cewa ga wanda ya ci, ga wanda bai ci ba. To zaɓen nan kuma ba na jihar gwamnati ba ya ce wai ya Bello ne shi ya tsara, ya kasa, ya ba wani kansa abin da yake so, a'a.
Amma akan iya yin magudi ai.
To akan iya yin magudi. Wannan zaɓen da za ka yi a yi magudi, jihar Kogi ita gwamnatin tarayya gaba ɗaya, federal government, ita take da hannu ta shirya wannan zaɓe na gwamnati, ba ita ya ba shi gwamna ba Kogi State ba, a'a. To INEC ita agency ne na federal government, na gwamnatin tarayya. To ita ta shirya, ta kaddamar yanda kundin tsarin zaɓe ta ba su ƙarfi su yi, da kuma yanda kundin tsarin abin nan doka na Najeriya ta ba da a yi. To abin da ake ciki bayan gama zaɓe, shi za mu ce fallahi alhamdu, mun gode Allah, an yi ba wani kashe-kashe, ba wani tashin hankali. Sai can kuma ɓarnan ita su Igala ɗin aka yi wayannan duk haniyan. To akwai ɓarnan abin nan constituency guda uku, kaga su wurin yan Yarbawa da Igala da Ibira, ba abin da ba tashin hankali, ko konon paper ma ba yi ba, ko zage-zage ba yi ba. Ai auren akwai Dino, ba samu tashin hankali ba. Har ila yau su ɗin yaron da ya tashi ya tsaya a matsayin SDP ya nemi gwamna, shi ɗan takarar SDP, har yanzu da shi yake ba da ziga yara matasa a yi hariya. To in aka duba shi ɗan takarar jami'ar SDP, Muri Ajaka, Murtala Ajaka, Yakubu Ajaka, in kai ka hankali zai ɗauko, an riga an ce kai ka ci zaɓe, kai ne aka zuba ma ƙuri'a, kai ne na ɗaya, kuma ka ci zaɓen nan da wurin ƙuri'u guda 500 da wayansu abubuwa, kusan 500.
Shi ɗan takarar
To wanda ya zo biyu a cikin wannan zaɓen da aka yi, shi SDP ɗin, yana da kusan rabin da abin da ka samu ne. To kaga ma ba zance a ce ma je kotu ko na bai taso. To su suna gan cewa a tada fitina, tada zaune tsaye, a tada kura don a ga cewa ko da gwamnati ta shigo a ce wannan zaɓe da aka yi an soke ta, kuma ba zai yiwu ba. Ba a mai da hannun agogo baya a irin wannan zamanin da muke ciki.
Kuna da tabbacin lashe zaɓe ne ta sahihin hanya, da haka babu hujjojin da 'yan takarar
Bar da ma inda a ce suna da hujjoji, to da nan kai ka ba za a samu wani tashin hankali ba. Kai da kake da hujja, ina za ka je kana fara da wani wanda bai da hujja cikin gari? Za ka je kotu ne ko ka je tribunal, ga hujja ta, sai ka bayyana. Akwai san lauyoyi, ka ba su koda guda 10 kana da kuɗinka, ka karɓe su su yi maka aiki, ka je ka zauna kai ta baccinka. Ba ruwanka da haniya, ba ruwanka a cewa SDP ga sun taso yau abin nan. A'a, ka ga yanzu nan tun da shi Dino Melaye ya san bai da hujja, bai da wani abu, ya ce darasi ɗaya da aka samu a wannan zaɓen da aka yi a Kogi, jihar Kogi, darasi na farko shine yan Igala, shi Dino ya faɗa ka, PDP ne shi ya tsaya takarar gwamna, mai taimakansa kuma daga wannan lokon yake take. Ya ce Igala yau san cewa ba za su iya samun su lashe kujerun gwamna ba tare da constituency wa'annan shauran guda biyu ba. To sai ka samu yarda zaɓen su Kogi Central, Ibira kenan, da Kogi West, Yarbawa kenan. To wannan alƙalamin abin da yake alƙibin da aka samu a Kogi State, wannan zaɓen abin da ke nunawa kenan. To loko ɗaya ko shashi ɗaya a cikin three constituency guda uku nan ba za su iya cewa kai kaɗai ka isa ba, a'a. Na ɗaya kenan. Da aka zo bayan an yi abin nan, suka je tribunal, suka ci an riga an bayar. To me zai kawo tashin hankali? Mun buga jama'an ga an ci zaɓe, ina ruwanka da zancen takardu ko ƙone-ƙonen kayan zaɓe? Tun da zaɓen da aka yi, ita INEC ita take da ƙarfi, komai na hannunta. Na ɗaya kenan. Na biyu, hujjansu shi ne cewa an riga an lashe zaɓe, suna da lauyoyi san Har da wanda suka tsaya judge ne da duk suke cikin wanda suka duba takardun yadda aka yi tsarin zaɓen da aka suka ce yayi, kuma shi Alhaji Usman Ahmad Ododo shi ya ci. To kaga gwamnati ma kuma gwamnati na APC ne, dan takarar APC ya ci. To ya ci da abin da ya fi kowa gida kashi lance ya lashe da abin da ya ninka guda uku, biyu ko uku. To yanzu nan kai ka me damuwan Ahmad Ododo a cikin zancen nan? Me kuma tashin hankali na gwamnatin jihar Kogi? Shi Adoza Bello yanzu abin nan ke gaya maka, ya riga ya ƙaddamar da budget na wannan na shekara mai zuwa. Yana jira ne lokaci yayi ya yi handing over, ya miƙa ma shi Ododo mulki. Na ɗaya kenan. Duk ƙorafe da ƙorafen da 'yan SDP suke yi, na karanta na gani manya-manya board of trustee, manya-manyan mutanen SDP din daga jiha, daga tarayya na sama, federal level, sun ce su ba ruwansu da zancen duk hayaniyan da Murtala Ajaka yake yi, dan takarar gwamnan abin nan.
Sun ce ba
SDP sun ce ba ruwansu. Abin da ake ciki, an riga an yi zaɓe, wanda ya ci sun yarda da zaɓen da aka yi, sun yarda da INEC, su kawai sun yi, an riga an yi an gama, suna neman zaman lafiya a Kogi State. Allah ba mai rabo, ya Allah riga ya ba mai rabo sa'a, Allah ba da zaman lafiya. Su abin da suka cike duk wani hayaniya da Murtala Ajaka yake ce ba ruwansu. Na ɗaya kenan. To an zargi shi secretary na abin nan tribunal din zama wanda aka tsara su duba ƙorafe-ƙorafen su SDP yadda ya ce. To in kai ka Alhaji Umar, kafin mu ci gaba, wanda suka tsara takarar gwamna a Kogi State sun kai 15. To har yanzu fa dan wannan ɗin takarar SDP ɗin da shi yake tada ƙura, tada fitina har ila yau, ba wani abu ba ne. To in kai ka, ya kira jama'a ya ce shi ya ci. To kana da korafi da cewa gashi gashi an yi magudi, ka je tribunal hankali kwance.
To ai sun je tribunal ɗin, amma abin da ake cewa 'yan bindiga sun je sun tarwatsa wajen, kuma ana zargin kamar to watakila gwamnati da ke.
A'a, ba ruwan gwamnati a ciki. Shi sun je tribunal, abin da suka yi, akwai wani yaro ma wanda ya tura, dan Igala ne, ya ce Murtala Ajaka shi ya kawo yara matasa tog yan abin nan rashin masu abata da kura, ya ba su 'Yan daban siyasa kenan, ya ba su makamai, ya ce su je su har ga wurin din a ce a kona wannan, a ce ai evidence din da suke da hujjar da suke da shi an riga an ƙone, a saukar da zagi gaba ɗaya.
'yan daban siyasa.
To shi Wannan ma zargi ne, ai ce zargi ne, amma ga wanda ya faɗa.
Wannan ma zargi ne ai.
Ni a zauren nan nake gaya maka, duk abin da zan faɗa sai na bada hujja daga ina yake. To kaga abin da ake ciki yanzu, shi yaron da ya faɗa yana da studio ma online, ana ce mai Cartoon Boy. Yana da studio ɗinsa online yanzu, yana da shi. Abin da ya faɗa kenan.
A nan jihar Kogi.
Kuma ɗan jihar Kogi ne, kuma daga Gala ne, ɗan Gala yake, Gara yake. To yanzu kai ka Alhaji Umar, shi an rige secretary na wannan tribunal ɗin. Yanzu kucece kucen da ake har yanzu, ina gaya maka, akwai abin da ake kira notice of motion. In ka je ka bada abin nan zargi ko ka kai kara a kotu, za a bada, in aka karɓi karanka, sai a bada notice of motion ga wanda ka kawo karar cewa an kawo karanka daga wuri kaza akan laifi kaza, gashi gashi. To har ila yau da nake magana da kai yanzu nan, ba da notice of motion ko abin nan petition da yan Ajaka suka kai kotu, suka kai tribunal ga APC ko gwamnati ko INEC ko su gwamnan a Kogi ba har ila yau. Abin da yasa a cikin kundin tsarin ba na INEC ba na Najeriya ta doka na 25 an shimfiɗa a wannan wurin cewa cikin kwana 21 ana so duk abin da kake da shi na korafi na siyasa ka kai abin nan tribunal. Kuma wannan abin ba su kai ba sai bayan kwana 21 nan ya riga ya wuce, shi ne suka je za su yi filing case ɗinsu a tribunal. To abin da ake ciki, sai aka zo aka ga cewa an zargi shi secretary na tribunal ɗin, David Mike Umar, cewa ya ce wai an bashi petition na SDP a hotel room ɗinsa. Ya karɓa a ƙarfe 8:30 ran 1 ga watan 12, Disamba kenan. Ya karɓa, sai ya ce wai a rana ta uku, third kenan na Disamba, wannan watan, wannan watan 12 ɗin da ake ciki, wurin ƙarfe 4:30 kuma matasa bai san daga ina ba ne sun zo Sun fasa mai mota, an kwashi wa'annan takardu petition da aka bashi. Ya ce kuma petition da aka kawo daga SDP ne har da wayansu 'yan jam'iyyun siyasa guda uku, amma bai kira su sunan waye ba ne a cikin wayannan jam'iyyun siyasa guda uku wanda suka kawo kara cikin su. To abin da ake dubawa, kai secretary na tribunal, baya cikin aikinka ka karɓi petition.
Kwata-kwata ba.
Kwata-kwata ba. In SDP suna da petition, za su kai kotu, su je su registry na kotu, a buga musu takarda, karɓi wannan ƙorafin nasu, su shigar su biya. An sun biya, sai a karɓa, sai a miƙa wa mai shi su tribunal ɗin. To ya aka zo aka cewa aka samu cewa shi petition ya shigo hannunka kai secretary tribunal tun bai je registry na kotu ba? Ba ji ayyukan ɗin shi ba, kuma ba a biya ba. Kuma kafin wannan sai ka je ka biya kuɗi wanda za ka shigar da wannan ƙarar tasu.
Akwai Ayoyin tambaya kenan.
Ayoyin tambaya, akwai alamatu suwali a nan. Akwai abubuwan tambaya a nan. To in na gaya maka, in ka duba wannan zancen koro, Alhaji Umar, to in kuma za ka biya kuɗi yanzu nan na shigar da ƙara a kotu, za ka je ka biya ta Remita ne. Remita wani na'ura ne wanda in ka biya yana riƙe a record cewa ka biya. An je ba wannan record na SDP cewa sun biya a Remita ɗin? Babu. Na ɗaya kenan. Lokacin da suka biya, receipt ɗin sai yake nuna lokacin ba lokacin da shi Secretary Mike David Umar ya ce wai abin nan petition ya shigo hannunsa ba ne. Yana nunawa akwai bambanci yanzu nan. Ya petition ya shigo hannunka kai secretary tribunal kafin ranar da aka biya? Na ɗaya kenan. Kace an sace a motanka, me ya faru a daga hotel room ɗinka har zuwa mota aka sace maka petition, kayan aikinka a mota? Kuma akwai DSS suna binka tun da aka yi rigima ta farko, kafin aka ce an ba su 'yan jami'an tsaro, SSS da abin nan polisawa da civil defense, duk suna mai gadi. Duk wayannan kashe su aka yi, aka zo aka kwashe petition a hannunka. Ta yaya aka samu an kwashe kayan ne? Kayan parking ne wurin bai dace ba. To in kai ka yau ana duba yanayin riƙin ofisin da ka riƙe. In aka san Turai ne, wannan ma korafin cewa an fasa mai mota ya isa ma a tsige shi kawai gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ma.
Gaba ɗaya. Ka je ka yi parking mota wannan bai dace ba, ashe baka san nauyin kujerar da kake zama kenan ba. Na farko kenan. In ba haka ba, ta yaya za ka parking mota wannan ma wani zai je taba har ya zo ya taba kayan da yake cikin mota? Ba kulle ba ne? Fasawa aka yi? Yan waye, yan abin nan, yan kwanta kwanta suka sanar da ka hanya? Ya aka yi? Ya polisan da aka baka, ya DSS da aka baka, ya civil defense, duk wayannan. To kuma abin da ake dubawa a nan, kai ba kai ne dan SDP abin nan ko dan wani jami'a abin siyasa ba. Ya aka yi a hotel din room ɗinka za ka maka abin nan petition ka shigar da ƙara? Haka duk wannan yana nuna alaman tambayoyi da yawa akan shi wannan mutumin David Mike Umar ɗin nan, cewa dole a kira shi a tambaye shi ya aka yi shi da yake zama cewa ɗan aikin tarayya ne na INEC, yaya ya zama cewa ya samu hannu a cikin 'yan siyasa? Ya nuna cewa yana tare da 'yan abin SDP kenan. Ba kaga bai kamata a ce wannan akwai hannunsa a ciki ba. Na ɗaya kenan. In muka kai hankali wurin Remita ɗin, aka ce ba ga alaman biya ba har lokacin da aka ɗiba musu ya wuce kwana 21.
lokacin
Aka zo on fourth ba gani ba, aka tambaya. To ni zan kai hankalinka cikin tunani da ƙwaƙwalwa. In ka ce ka biya bai fito a Remita ba, kuma an yi ne manual ta hannu ka shigar da ƙara, na ɗaya kenan. To ashe ba ka da hujja ka ce na'uran INEC ba su yi aiki ba, a ce maka su ma sun yi da hannu ne, ba dole sai ya shiga na'ura ba. BVAS.
In sun ɓullo ta can, za a iya ɓullo musu.
Za a bullo ta nan, kamata dini turan ne ai. Yadda ka ce Remita ɗin nan kar a yi amfani da shi, nan ma INEC suna da hujja akan wancan hujja da kake da shi nan gaba, su ma su ce a nan baya ma a da ba cewa BVAS ɗin ba su yi aiki ba, ba zai hana mu aiki ba. To ka gani magana da ake ke yanzu kenan. In na kai ka bayan wannan, Alhaji Umar, wannan yanzu nan zancen nan har yanzu ila yau, kaga kafin ma ta shigo kotu ta riga ta mutu ma a hanya. Abin da yasa kuma zan gaya maka, in aka duba cikin hankali da basira, shi SDP ɗan takara ya san abin da ake yi. Tun farko ya ce shi ba zai je kotu ba, ya san bai da hujja kuma bai da wannan ƙarfin da zai tara 'yan loya da za su je mai kotu. Na ɗaya kenan. Na biyu, daga baya bayan kwana 2 ya ce kuma zai je kotu, mutane sun ce bai ya je kotu, cewa ba su yadda ba. To Bayan wannan sati ɗaya kuma sai ya sake dawowa, aka yi post cewa a tara mai kuɗi, bai da kuɗin da zai karɓi lauyoyi SAN. Shi Murtala Ajaka ɗin yana neman taimako ga 'yan uwarsa, 'yan garinsu Igala, a tara mai kuɗi don ya samu ya shigar da ƙara kotu.
To wannan ai ba laifi ba ne.
A ba laifi da tsaya, ai wannan ma rauni ne. Ba kai ka isa ka ce za ka tsaya takarar gwamna, gwamna wasa ne? Sai ka san kana da mabiyinka. Na biyu, ka san kana da kuɗinka.
Ya kashe kuɗi da yawa a
In ka kashe kuɗi da yawa, yanzu wanda suka tsaya maka dare da rana, suka hana kansu cin abinci, su yanzu wa'annan talakawan kake buƙata yanzu su tora da kuma da za su sha ruwa da shi za a tara maka? In tun baka shirya ba, me yasa ya fito? Ai siyasa ba zancen wasa ba ne. Yanzu siyasa a duk ina a doron ƙasa sai ka riƙe kuɗinka.
A hannu.
A hannu. Har ƙasar America, Donald Trump da ya ci, biliyoniya ne. An san yana harkar gidaje, estate, abin nan valuer ne sosai. Yana harkar abin nan gidaje da yawa a ƙasar Turai kafin ya zo a America ya zo ya ci wannan zaɓen. Wannan Biden shi ma haka, ɗan siyasa ne tun asali, ya shiga siyasa da bana senator ya yi, ya samu kuɗinsa kafin ya fito. To akwai ire-ire, in ka duba shi ma Barack Obama, shi ma haka ne, su daga senator ne, lecturer ne, ya wallafa littattafai da yawa, ya samu kuɗinka kafin ya fito tsayawa takara. To yanzu na shi Ajaka, wannan siyasar da ya fito ba siyasa da ƙarfi ba ne, ba ta da mazauni a Kogi State. Shi da ya fito bai shirya, bai da kuɗi, an yi zaɓe bai da abin nan jama'a, dama siyasa abin nan wannan party din ba party ba ne mai ƙarfi. To yanzu ya zo ya rasa abin nan dama yana ci ne da yan APC, yanzu ba APC, ba SDP, ba yadda zai shigar da ƙara, ya sha tara mai kuɗi ya samu SAN. Aka fara tara mai kuɗi, ya ce ba zai shiga kotu ba, daga baya ce an ce ya je. To yanzu abin da ya zo ya ga go no go, tafiya bai yi ba, ba zai yiwu ba a tsakani da Allah. Cewa abin da za a yi kawai, tunda an ba da kwana 21, ku bari kwana 21 ɗin nan sai mu irin dabaru ɗin nan a shigar da shi ta ba a nuna cewa ai kwana ne an yi a gashi gashi, shikenan ko sai a je a huta. To abin da ake ciki har ila yau, wannan cikin basira ne ya shigar da shi cewa a bari kwana 20 ɗin da aka ɗiba musu ya wuce, ya zama cewa magana ta riga ta wuce, ba zance shigar da ƙara. To dabara ne, dama bai shirya ba, bai da ƙarfi kuma bai da hujja. Alhaji Umar, tsayan kai ka duk zaɓen da za a yi, mutane suna wasa da INEC, ba san me INEC ba. In gaya ma, INEC ɗin da kake gani, ba wai ina musu magana don wani abu ba ne, a'a, an tsara INEC ne, aka kawo manyan manyan mutane wanda kwakwalwar su ke aiki kamar na'ura ne.
Su jami'an INEC.
Jami'an INEC din.
Amma an zarge su, ko da a Kogi ba ku da wannan korafi, a wasu jihohi da yawa an zargi jami'an INEC.
Dole a zarge su. Ka san shi mutum in aka ce maka bakin fata ko ɗan Najeriya, ko da ka so ko da mala'iku sun yi aiki, ba za su yarda su ce an yi za, in dai ba shi ya ce ba, sai ce maka ba daidai ba ne.
Ko mala'iku ne.
Ko mala'iku ne, zan na gaya ma gaskiya. Ha, dan adam in dai bakin fata yanzu ya ce maka ruwan nan fa ka sa fito da kofi a cikin ruwa a ciki, yanzu nan ba ruwa a ciki ko da in dai ya ga akwai ruwa a ciki, sai ce bai yarda ba, su dabaru ne.
Gaskiya.
Sai ka bashi hujja yadda ruwan nan ya fito. Kuma bature ba haka ba ne. Shi bature ka bashi kai abin da ya tambaye ka, in kai ka ci ka ci kenan, in ka kenan.
Ba ruwansa da sauran zance.
Ba zancen wani sauran zance. To shi abin da nake gaya maka yanzu, in gaya maka, in kawo misali, inda Muri Ajaka ya ci, to shi a wurinsa an yi daidai kenan.
Amma an ce matasa na bayansa.
Ina matasa na bayansa a cikin local government?
Daga kabilar Igala
Ƙananan abin nan, ƙaramin hukuma guda abin nan a 21, ka samu guda takwas. Ya aka yi sauran guda 14 suka kwance maka? Gaba ɗaya APC ta lashe mafi abin nan Kogi West da Central, ko ba haka ba? An rinjaye ka har aka zo aka yi zaɓen nan. In dai zancen zaɓe ne, in baka shirya ba, kar ka zo ka dagula al'amarin lissafi da tunanin mutanen jihar ɗinka. Ka bar kowa ya zauna a zaune kwance lafiya. Ka tafar da mutane talakawa wanda ba su ji sun sha ba lokacin da yake jin daɗinsa da His Excellency Yaya Adoza Bello da shauran mutanen APC yake samun canji canjinsa, bai kai ga wayannan talakawan ba, bai san su ba, ba san shi ba. Yanzu nan da ya zo ke neman takara, shi ne zai tasar da hankali, ya tana zaune abin tsaye zaune, ya ba su hawan jini. Ai bai dace ba. Ina faɗa fa, Malam Umar, ya kamata akwai abin da nake so in shigar da nan.
In aka ce an ka yi zaɓe baka ci ba, ka ji tsoron Allah kawai ka je ka zauna.
Kar ka je kotu?
Ka ban ce kar ka je kotu ba. Ka je kotu. Wannan kotun da suke zuwa kotu fa, abin da ake ciki, mutane na zuwa ne ka kai kara, da mai gaskiya da mara gaskiya zai iya zuwa kotu. Amma in kai ka ba wanda ya kai kara shi yake wurin case ba. Ba hujja ba ne din ka kai kara a ce dole sai kai winning. A'a.
Ba dole ba ne.
Ba dole ba ne. Wayansu fa an riga an yi zaɓe, abin ya shige su, ya taɓa musu ƙwaƙwalwa, to wurin hucewarsu shine wannan kotun.
Dakta, za mu duba wasu ɓangarori, amma kafin haka bari mu je hutu rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu shiga cikin wato wasu ɓangarorin na daban dai a jihar Kogin har ila yau. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa da Dr. Suleiman Abdullahi take kasancewa akan dai tirka-tirka a jihar Kogi, wanda za mu iya cewa har yanzu dai tsugune bata kare ba. Amma dai koma me ake ciki, an riga an rantsar da shi a wato Ododo, wanda kuma ana shirin rantsar da shi ya kama aiki a matsayin sabon gwamnan jihar ta Kogi. Amma kafin haka bari mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora, ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, wanda kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da masanin harkokin siyasa, ko wasu sun ce in ce dan siyasa kai tsaye, wato Dr. Suleiman Abdullahi, wanda muke tattaunawa akan abin da ya shafi zaɓe da siyasa da musamman ma na jihar ta Kogi. To Dakta, barkanmu da dawowa.
Ya barka da dawowa, Alhaji Umar.
Yawa, mu kalli wannan mataki da shugaban jam'iyyar APC a jihar Kogi ya ɗauka na kafa kwamitin da zai duba wato yadda aka gudanar da zaɓen da sauransu. Wasu suna kallon abin ta fuska mai kyau, wasu kuma suna ganin cewa a bita da kulle kila ake so a yi wa waɗansu 'ya'yan jam'iyyar, in ba haka ba tun da an lashe zaɓe, me yasa za a waiwaya baya, ba kawai sai a ci gaba da tafiya ba?
Alhaji Umar, in ka duba wannan zance ya fito bayan da aka gama zaɓe, bayan sati ɗaya shi gwamna da kansa, His Excellency Yahaya Adoza Bello, ya zargi wanda suke aiki tare da shi cewa sun ci mai mutunci ta baya ta hanyar siyasa, sun je suna mara ma
Ai sun yi ungulu da kan zabo.
Da kan zaɓe ke, sun je suna mara ma SDP baya. Duk maganin da suka yi kuma abin da suka yi don kar fatin ya ci, duk ya riga ya ji wannan zancen. Har ya kira shi senator ɗin da yake daga Kogi East. A wannan ya kira shi ya ce, kai da ba ka da kuɗi, ba ka da ƙarfin da za ka fito takara, shi ɗin nan ya fitar da kai, ya tsayar da kai, kuma ka ci senator na farko. Aka zo zagaye na biyu, ya sake tsayar da kai, ka ci a wannan karan. Ce tun da ake da Kogi East, ba wanda ya sake maimaita wannan kujeran sau biyu sai kai.
Na sanata?
Na sanata ɗin daga Kogi East. To sai ya ce, kai da kake haka kana kira sun ji ya shigo kunnensa, shi gwamna ke magana yanzu, cewa ka ce kar a yadda su samu kashi 25 da ake nima a Kogi East don su samu su lashe zaɓe. Haka ya kira shi ya gaya mai idan kowa a gaban kowa yana ji. Mutum nan ya kuf ya shiru. To haka zalika akwai wayansu wanda ya zarge su da aikin cewa ba su yi ma jam'iyya aiki ba yadda ya kamata a wannan zaɓen. To kaga bayan irin wayannan, tunda bayan zaɓe za a kafa sabon gwamnati, za a duba wa suka yi aiki, waye kaza, waye kaza, waye cancanta a bashi aiki, a duba tauransa, zancen yadda za a shigar da mataimakin gwamna a kowane hanya sai aiki tare da gwamna.
Haka ne.
To ana gan cewa ba a so mutane su zo su yi ƙorafi, su yi ƙarya, aikin da ba su yi ba su ce sun yi. Wanda suka je sun ɗauka za a yi fati, wancan fatin zai ci, suka sa kafa biyu, kafa ɗaya a wannan wando, kafa ɗaya a wancan Kafa, suka raba kafa.
Suka raba kafa.
Yan APC bai ci ban, wannan ne ya ci, sun suna ba sa nan, suna nan. To duk wannan an riga an gano su. To abin da ya sa shi ciyaman na APC a jihar Kogi, Honorable Bello, Alhaji Bello Abdullahi, wanda aka fitarsa da dola a lokacin, ya ce abin da ake ciki, ya kafa kwamiti na mutane 11, a je a bincika tun daga farko, daga kowane local government har zuwa kowane constituency, wanda aka yi zaɓe, ina aka samu matsala ga fati, waye suka yi ba daidai ba, waye suka raba kafa, wa suka yi munafanci wannan fati na APC, waye suka yi ƙarya, waye suka kwashe labarin APC, sirrin APC suka ba Muri a jaka, waye ba sa tare mu suke nuna kallon hawainiya cewa suna tare da mu. Duk wannan abin da ya ce a bincika a duba. Kuma misali, abin da ya sa ya ce a bincika shine ana so ne a irin waɗannan mutane a gano su, a ba su matsayinsu a fati, a jam'iyya. In ba za a iya ci gaba da su ba, a gaya musu je su huta.
To gaba ɗaya ma.
Gaba ɗaya. To ai Alhaji Umar, in kai ka, in dai kana da tukunyan da yake zubar da ruwa, maimako ya kashe maka wuta, gara kawai ka ajiye tukunyan ka nema sabon tukunya.
To gaba ɗaya.
Gaba ɗaya, in dai wurin girki ke magana.
To amma
Duk yadda za ka yi ka toshe wannan abin, dole sai ya nuna alaman abin nan huji, kuma dole zai maka asarar ruwa, kuma ba asarar abinci ba kawai, kuma a ila yau, har ila yau zai kashe ma wuta ne. Ya za ka ɗanyen abinci ne?
To amma wani na ganin idan har mutum ya tuba, ai sai a yafe masa, a ci gaba, a kau da kai da abin da ya faru a baya.
To ka san dan adam shi tubansa, in aka zo kan siyasa sai dai kawai a ce Ka bar mutum da halayyarsa, yau da gobe sai Allah.
Za a iya samun tuban muzuru.
Tuban muzuru, saboda kaga abin da kowa yake nima yanzu, an rasa gane masu gaskiya da marasa gaskiya a zancen siyasa yanzu a jihar Najeriya ga baki ɗaya. Kowa yana neman da zai shiga ne ya samu abin da zai ci, ya lafa, ya je ya zauna. To yanzu in gaya maka, shi wannan kwamiti da aka Shi kafa kwamiti za su yi aiki ne su ba da rahotonsu ga shi ciyaman na APC, ga abin da muka gano, ga abin da aka yi kuskure ga fatinmu na abin na APC, ga wanda suka yi ba daidai ba, suka munafunci fati, ga su nan kuma.
kafa. Za a duba nauyin laifukan kenan.
Laifukan kuma Yawa, a bayan wannan kuma za a duba akwai ƙaramar hukuma guda ta koron da SDP ta ci.
yafe masa.
To me yasa suka ci wa'annan wurin?
Oh, to.
Tunda a chairman na wannan duk local government guda takwas APC ne, vice chairman din APC ne, kansiloli APC ne, commissioner da aka samu APC ne, har ila yau in kai ka minista dan APC ne, to House of Rep member, senator daga wurin duk yan APC ne. Ya za a zo a ce ko da two local government, three local government APC ba samu ba? Kuma har ila yau gwamna mai ci a yanzu, deputy ɗinsa Onoja, deputy governor na Kogi State, daga wannan shashin yake. Deputy governor na gwamna da ya ci yanzu zaka zaɓa yanzu, Joel Salisu Joel ɗin, shi ma daga wannan shashin yake. Kaga duk ga baki ɗaya, ko da ma 'yan gidansu ne suka fito suka jefa, ya kamata a ce an samu local government guda ɗaya. To yanzu me yasa ba a samu ba daga wurin gala ɗin? To kaga akwai abin tambaya a nan. Dole a duba me ya faru, me ya gudana a wayannan local government din. To ni kuma abin da Abdullahi ya shi chairman na APC, gaskiya tsakani da Allah, ya fito da wani irin basira na nuna iya aiki cewa shi ma kafin ma a ce yayi, ya riga ya yi, yana supporting din shi gwamna Yahaya Adoza Bello, His Excellency, da wayannan rahoton. In ya samu rahoton sa, zai aiki da shi, zai tura ma National Working Committee, zai tura ma national chairman na party na APC, zai riƙe nasa, zai ba wa shi gwamna mai ci yanzu da mai zuwa, saboda a san ina aka samu sha bamban da wayannan mutane, ina ake bukatan gyara. To kaga duk wayannan abin da ya sa kenan. Kuma gaskiya wannan ma zai sa shi yan jami'a su zo su ma su koyi a darasi daga Kogi State akan wayannan abubuwan da ake
To gaba ɗaya daga to amma yanzu mu, saboda ƙarancin lokaci, mu kalli wannan kasafin kuɗi na shi Yaya Bello, wanda za mu ce yana gab da mika mulki ne ya tafi, ya gabatar da wannan a kasafi na 2024 kenan. Ya yi wa gwamna mai shigowa katsalanda kenan.
To a'a, ba haka ba ne. Alhaji Umar yana da kundin tsarin siyasa cewa shi gwamna tun da bai tafi ba, lokaci ne da ya kamata shi zai yi. Shi gwamna mai zuwa in ya zo bai da wannan lokacin da zai zauna ya kawo mutane kafin ya kafa gwamnatinsa, tun da in shi gwamna yanzu, His Excellency ya da Bello, zai tafi da tawagarsa ne ga baki ɗaya. To shi mai ci in ya shigo, shi zai duba wanda ya ga ya dace zai aiki da su, sai shigo shi ma da mutanensa. To abin da ake ciki, shi ba zai iya shigowa ba yaushe ya zauna ya samu information ya tsaya gashi gashi, a'a.
Har a ce ya
Shi kuma gwamna Yahaya Adoza Bello, hakkinsa ne yanzu nan ya yi wannan aikin har tun da bai fita daga kan wannan kujeran ba, ko da minti ɗaya ne, yana da wannan ƙarfin ya ɗau haƙƙi abin nan matasa, abin nan ya ɗau wani aiki akan duk abin da ya cancanta a yi. So in ya ɗauki mataki akan aikin da ya kamata a yi, ba laifi ba ne. To wannan kuɗin da ya shiga ya shimfiɗa, ya ba da biliyan 258.3. Kaga ya ɗauba 258.3 billion kenan.
Haka ne.
To a jihar Kogi ba taɓa irin kasafin kuɗi na wannan budget na wannan shekaran ba, ga irin wannan shekarar na bana ba. To abin da zaka duba, ya ce shi ne budget na consolidation and continuity, yana nuna cewa budget ce na zamar da aikin da aka fara na dindindin da samu kuma ci gaba, ci gaba na ma a ɗaura akan aikin da ake yi saboda gwamnati mai zuwa nan gaba. Shi ya riga ya yi ma gwamna mai zuwa Ahmed Usman Ododo ya mai aiki, ya ƙara kuɗi in ka duba, kuma ya riga ya sa ita jihar Kogi yau tana cikin jihohin da suke Jin daɗi kashi 13 ciki abinda gwamnatin tarayya take bawa masu ba da abin nan bututun mai da ake shigar da shi a kasuwan duniya, ake samun kuɗi da hanyar samun kuɗi ta mai.
Ta mai, man fetur.
To kaga yanzu nan akan wannan kuma akwai abin da ake kira net internal generated revenue, kuɗin da ake shigarwa ta cikin gida. Da shi His Excellency ya shigo, wannan kuɗin ta samu karuwa sosai daga miliyan 600 zuwa kusan biliyan 2 a kowane wata. To kaga an samu ci gaba. Waɗannan kuɗaɗen da suke shigowa yanzu shine yake nuna alƙalami aikin da shi His Excellency Yahaya Adoza Bello ya yi cikin shekaru waɗannan hudun da kowa yake mamaki yanzu nan.
To amma lokacin da kuke alfahari da maganar kashi 13 na kuɗin man fetur, a lokaci guda kuma ana ta faɗa da kamfanoni irin su Dangote, wanda wasu suna ganin rashin dacewan haka da shi Yahaya Bello ke yi.
To wanda za su ga rashin dacewa, ka san mutane ne ba sa son gaskiya. Shi Yaya Bello, His Excellency, ya da wani abu ɗaya: in ya ga gaskiya baya ɓoyewa. Na ɗaya kenan. In ya ga ƙarya dole sai ya tona ta. Abin da aka yi na ji tsakanin, na karanta wannan memo ɗin, tsakanin jihar Kogi da Dangote, akwai abin da ya kamata Dangote bayan kowane shekara da aka yi kasuwanci, akwai shiya da ya kamata riban da aka samu, kasafin kuɗin da za a dinga ba ita jihar Kogi. A yana cikin yarjejeniyar da aka yi akan haƙa simintin da ake a Obajana. Na ɗaya kenan. Akwai tax da ya kamata ya dinga biyan jihar ɗin.
Na haraji.
Na haraji. A bayan wannan akwai environmental pollution da ya kamata a ce ma yana biya wa wannan jihar ɗin har ila yau. To in ka duba wannan kasafin kuɗin na abin da aka samu na cinikayya tun da ya fara, an ɗago cewa Dangote kamfani shine Dangote Siminti na Kogi State bata ba da wannan kuɗin ba. To shi Yaya Adoza Bello yana neman kuɗin da zai sa a yi mata ma jama'a aiki. Mutane ya kamata wurin da ake samun kuɗi, duk tituna an lalata su, trucks ɗinsa, motocinta Ya kamata biya haraji.
Ya kamata a biya haraji.
To ga a bayan harajin ma ga kuɗin da ya kamata ka biya. Wannan dukiyan tamu ce, ta jihar Kogi ne, an riga an baka akan amana yarjejeniyar da aka yi. Ya za a yi kayi shekaru nawa kana fitar da arzikin wayannan mutane ƙasa, amma ba a ga fa'idan ba su ba.
Amma ba a ga
To abin da shi His Excellency Yaya Adoza Bello ya kai kara kotu, aka yi ta zance a kai kenan. Sai yanda zancen nan ya zo, shi mai kaya ya san batun gaskiya. Shi Dangote ya zo, aka zauna, aka samu rajajeniya, ya samu ya yarda cewa zai biya akan wannan zancen, aka zo aka samu zaman lafiya. To abin da nake gaya maka shine cewa shi Yaya Bello, ba zan ci albasa da yawun bakinsa ba, gwamna ne yanda na kalle shi wanda wannan zafin jinin nan na matasa na jikinsa. In ya ga abin da bai dace ba, ko an zalunci gwamnansa ko an cuci jihar Kogi, Ba zai yi shiru ko zai fito da zafi zafi zafinsa, ya ga cewa sai ya murɗa mu kowaye riga a wuya ya ba su Kogi hakkinsa.
Ba zai shiru.
To abin da ya faru tsakanin shi His Excellency Yaya Adoza Bello da Dangote kenan. To yanzu ai an samu zaman lafiya. To in ka duba kuma yanzu aikin da aka yi a jihar Kogi, Ana nan ana kan daidaitawa, ana nan ana kan.
An daidaita da Dangote.
In ba haka ba, a wannan lokacin ai an tsaye da duk abin nan roka roka din Dangote da suke shigar da siminti da fitar da, an tsayar da su ne ai. Ba ta shiga, ba ta shiga, ba ta ɗauka kaya daga jihar Kogi, an dakatar da su ga baki ɗaya ne. Har ranar na aka samu hold daga Abaji har zuwa Lokoja. To kaga abin da nake gaya mutane, kai ɗan siyasa, kai ɗan kasuwa, ire-iren Dangote, in kai amana da mutane ko jihar, ka ba kowa hakkinsa, sai a samu zaman lafiya, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To abin da ake ciki yanzu nan, tun da aka samu aka zauna aka fahimci juna, kamfaninsa na tafiya lafiya lau, ba wanda ya tsaye da motarsa hanya.
A yanzu.
A yanzu a haka. To sai dai gobe in bai biya ba, Za ta sake koma gidan jiya.
Kuma za a sake.
To ka
Na so da mun duba abin da ya shafi Ajaokuta da sauran abubuwan da suka shafi dai tattalin arziki na Kogi, wanda ma Najeriya na alfahari da su.
Amma kuma lokaci ya yi mana halin nasa kamar yadda aka saba, sai dai mu roƙe ka ka dawo nan gaba. Na ga gwamnatin tarayya za ta sa biliyan 35 a cikin wannan harka. Shin ko wannan Ajaokutan za ta farfado har ta cika burin 'yan Najeriya? Amma ban san watakila yanayin lokutan ka ba, amma za mu so dai ka dawo.
To ba ku ba Alhaji Umar, muka zo tun da shi minista na ƙarfe da abin nan sarrafa na abin nan solid mineral daga jihar Kogi yake.
Daga jihar Kogi
To kaga zai taimaka ma 'yan Kogi a samu aiki, kuma gwamnati za ta samu aiki, musamman wannan gwamna mai shigowa zai samu natsuwa da yadda zai aiki komai. To wannan zai sa mu saurare su mu gani nan da 'yan kwanaki na ga rantsar da su, za mu ga canji a jihar din.
To masha Allah, muna godiya da wannan gudumawa taka. Masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin kuma mu ja linzamin a shirin a daidai wannan gaba. A madadin shi bakon namu, wato Dr. Suleiman Abdullahi, wanda yake masanin harkokin siyasa daga jihar Kogi kuma wanda yake nan birnin tarayya Abuja, a sauran kuma ma'aikatanmu da suka sanya hannu, musamman Blessing da Pamilerin wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Idris ya sada ni da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na ja ragama shirin nake cewa ku tare mu gobe a cikin shirinmu a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin haka, da fatan za mu wani lafiya mu kuma kwana lafiya. Ma'asala.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku